Kun san ni, suna na Hannafi Rabilu Musa Ɗan Ibro. Sannan ina daɗa gaya muku, yau ma fa mun yi babban kamu, muna cikin ta tsundum wannan tashar tamu mai suna Kilina Hausa TV. Da ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Muna nan muna jero muku abubuwa sala-sala, zankaɗa zankaɗa, ƴan luwai-luwai domin nishaɗantar da ku. Don haka ku ci gaba da kallon tashar Kilina Hausa TV. Sannan kar fa ku manta a danna mana ƙararrawa, sannan kuma a danna mana subscribing. Eh, Kilina Hausa TV taku ce, tamu ce. Za ku ga ganin abubuwan jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da celebrity jarumi wanda duniya ta sani. Mun yi hira da shi yau a tashar DZ Hausa TV. Har gida muka biyo shi don muna buƙatar hirarsa.
Mun zo ya daɗa mana suna ba.
Eh. Mun zo zai daɗa mana suna.
Ai ku kun ƙara min suna, kowa Allah ya muku albarka da kutuma durin ku.
To mun gode masoya, yau misalin ƙarfe 8 ɗin yau na dare za mu saki hirar nan.
Yawwa masoya, to sannan ga ni kuma ina miƙo gaisuwa ga mutane na sun kawo min ziyara kafa da kafa.
Gaskiya
domin su ga sele ido da ido, ganin annabin tsohuwa.
Gashi ko mun gani.
Ka san celebrity, ka je gida ka ji matarka tana "I love
you."
Jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Sarah Aloysius, wato taku 'yar ƙabila. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. Muna ɗaura shirye-shirye daban-daban, akwai films na Hausa, akwai series, akwai waƙoƙi, akwai jingles, akwai comedy, abubuwa da yawa, komai da komai muna da su a channel ɗin nan. Kawai yanzu ku yi tururuwa ku garzaya ku je YouTube ku yi searching Kilina Hausa TV, danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa so da duk wani lokaci da muka ɗaura komai akan channel ɗin shirye-shiryenmu za a tura muku da notification. Idan kana son Stephanie, ka je kai subscribing Kilina Hausa TV. Na gode.
Alaikum jama'a, sunana Isiyaku Abubakar Jalingo. Ina kira ga ma'abota kallon fina-finan Hausa da su biyo mu a channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. Sannan idan sun kalla su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa don samun kayu don sorry. Dora kawai ku. Idan kuka shiga ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun kayayyakinmu da zarar mun ɗora kyauta, ba sai kun biya ba. Mun gode.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani, sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell. So da idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Aliyu Hussein Rara, ɗaya daga cikin masu wasar barkwanci. A kasance da tashar mu wato Kilina Hausa TV, ku danna mana, ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa don mu nishaɗantar da ku, mu wa'azantar da ku, mu faɗakar da ku. Muna tare da ku masoya.
Allah ta'ala barakatuhu. Miliyoyin masoya maza da mata, yara da manya. Saboda haka muna tallata muku tashar mu mai suna Kilina Hausa TV. Kilina Hausa TV tasha ce wadda za ta dinga kawo muku fina-finai, comedy, waƙoƙi da dai sauran abubuwa na nishaɗantarwa. Saboda haka, wayo na manta ban gaya muku sunana ba. Sunana Muhammadu na kowa. Yawwa, saboda haka wannan tasha sai ku danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa. Yawwa, insha Allahu za mu daga mun ɗora ayyukanmu za ku dinga samun su. Salamu alaikum, mun gode. Hausa TV. Salamu alaikum.
Alaikum masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna tare da wannan shahararren YouTube ɗin Kilina Hausa TV, har Daudu ana a ciki. Kuna ji? Saboda yawanci fim ɗin ma shi kansa series ɗin yawanci za ku ringa ganin 'yan Daudu ne za su buɗe channel ɗin, kuma za a ringa kallo saboda 'yan Daudu ne masu channel ɗin. Amma abin da nake so da ku.
Amin wa alaiki salam.
Sannu.
Yawa sannu. Wace ce ke? Ban gane ki ba, kuma in ce ban waye ki ba, daga ina?
Ni ƙawar Aisha ce.
To, na ji, na ji, na ji, na ji. Ai ina ganin ki. Na san ai ke 'yar gida ce, ke banda abinki ma da kika zo. Ai bai kamata ki sallama ba. Kawai ki shigo gidan su Aisha fa gidanku ne. Gidanku ne. To yanzu ya aka yi?
Wallahi gurinta na zo, ina take ko tana cikin ɗakin ne?
Aisha dai wallahi bata dai da fita ba. An kira ta business, ta ce za ta tafi business. Kin san 'yar business ce ai Aisha tamu.
To ni ma na zo in mata magana akan wannan harkar ce tsakanina da ita, kar a ce ta guje ni ta tafi kuma.
Tare za ku tafi?
Eh, tare za mu je mu buga wani business ne.
To ki kira ta a waya.
Ba kati a waya.
Ai wallahi ina ganin ki na san kima 'yar family house ce.
Eh wallahi duk mu ne.
To wajen su zaki je yanzu kenan.
Eh, zan je gurin sa in je in ce masa bata na, amma in na sa kati zan kira ta a waya.
To dan Allah ga saƙo.
To.
Idan kin je kin same shi, ita ma kin ganta a wajen. Ki ce shi ina gaishe shi. Ki ce ƙanin Aisha yana gaishe ta.
To shi Ba damuwa.
Yana gaishe shi. To ki gaida gida.
Insha Allah.
Ki gaishe su.
To shi kenan, sai an jima.
Eh, yan business, yan business. Oh, wannan business zan ce wani zubin dai ta ja ni in je in ga business ɗin nan antin tawa.